Ya mai shari'a, ƙarar mu ta gaba, Mati Madugu da mutum uku.
Wuyar abin ba a saba ba, an saba ma sai an jure. Ka taɓa ji na ce ka haƙura da kwankwaɗon ruwa?
A'a, ai ni na riga na zama masa dole, ba yadda zai yi da ni.
Koma za a sallame kan zaka ce.
Ka ce?
Eh, za mu sallame ka.
To na gode. Ha?
Kin gani nan? Shekaru na ɗaya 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 55 ba taɓa samun lalle ba, saurayi ne na sullube be. Ni za nake son ki, in kin yadda kin amince ki aure ni.
Aure kuma?
Tun da tsautsayi ya sa aka kawo ki kotu na, babu abin da zai hana ban aure ki ba.
Lallai ko ka taɓe, domin tsakanina da kai kaska ce da ke.
Subhanallah, bi ta haɗu kenan.
Gidan Mato. Gidan Mato.
Wai a ce ki duba girman mai gari. Su haɗa kai shi da marƙabu su je suna faɗa da wannan yaron akan ƴan cikinsu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me zan gani a cikin gidan nan haka?
Zato zunubi ne.
Idan ban kashe yaron nan ba na san iska.
Amma dai girma ya faɗi.
Neman kuɗi kika zo gidana ko aure?
To ai kari in shege ta ƙare.
Gidan Mato. Gidan Mato.
Ayye ga biki yanayi a gidan Mato. Ayye sai faɗa ake a gidan Mato. A gidan Mato ashe an iya dalmiya. A gidan Mato a nan ana duniya. A gidan Mato ba a zaman lafiya. A gidan Mato ke ga kayo tambaya. A gidan Mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta.
Gidan Mato.
Gidan Mato shiri ne wanda zai riƙa zuwa maku a gidan talabijin na ARTV mai asin da asin duk ranar Talata da ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9, sannan a maimaita muku shirin Gidan Mato ranar Laraba da ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 6:30 na yamma.
Gidan Mato. Gidan Mato. Gidan Mato. Gidan Mato.